Wanda suke a dukkan ƙananan hukumomi 34 da kuma Katsinawa da Daurawa da suke waje a ko'ina a Najeriya. Haɗe muke wurin ra'ayinmu cewa wannan abin da ake yi ya kamata a sa birki kan shi, kuma yi tattauna sosai maimakon a yi yaƙi, saboda yaƙin ba zai haifar mana ɗa mai ido ba. Mun san akwai abubuwa da yawa waɗanda in aka yi garaje yakan kawo matsala. To muna kira ga kuma shugaban ƙasa, wanda ke shi ne shugaban ECOWAS, da ya taka tsantsan, ya tabbatar da cewa an bi hanyoyi da tattaunawa maimakon sanya ƙarfi, saboda su mutanen Nijar da mu mutanen Najeriya 'yan uwa ne. Kuma in wani abu ya fi tashi, ba Najeriya kawai, ba Nijar kawai abin zai auka ba, zai shafe mu sosai. Kuma wannan zai koma wurin yaƙi ga manyan ƙasashen duniya wanda za su mai da mu, mu ne muke musu yaƙi. Kuma aka yi wani abu ba a kyauta ba, saboda su ita gwamnatin Nijar wannan ta soja ta hau, abubuwan da ake musu ana tunzura su ne, kuma an tunzura su dole su ga cewa za a ci mutuncin su, za a ci mutuncin 'yancin ƙasarsu, shi yasa suke taking wani action haka. Mun yi la'akari da daɗewar da muka yi tsakaninmu, ko muke ganin idan aka ce za a kawo wannan matsalar, to abin zai shafi mu gaba ɗaya. Kan wannan ne muka ba da shawarwari guda biyar da mai girma shugaban ƙasa da ya bi don ganin cewa an samu mafita. Na farko, mu tabbatar da cewa in ana so a samu gwamnati mai ta sahihiya, to tun daga wajen shuka ake abin nan. A tabbatar cewa an yi adalci, an bi hanya wadda ya kamata a zaɓo gwamnati wadda ke sahihiya, a yi zaɓe ba tare da an yi maguɗi ba. Na biyu kuma muna kira ga shi mai girma shugaban ƙasa wanda ke shugaban ECOWAS da kuma gwamnatin tarayya su tsaida niyyarsu ta shiga cikin wannan rigima na jawo yaƙi da Nijar a kan kowace hanya, ko ta hanyar ECOWAS ko ma ta mecece, saboda bai mana daɗi ba. Muna kira ga shi shugaban ƙasar Najeriya ya dubo cikin gida, saboda matsalar da ke tsakanin mu kanta ta ishe mu. Muna da matsalar 'yan sace-sace da 'yan tashin hankali da 'yan Boko Haram da talauci da abubuwa dai da yawa ne sun ishe mu a Najeriya. Ya kamata ya ba su ƙarfi kansu. Sannan kuma mun yaba ma gwamnoninmu, kuma gwamnonin da ke kan iyaka ɗin guda bakwai da ke iyaka da Nijar, saboda da kuma sanatocin Arewa da suka tashi tsaye suka hana wannan yunƙuri da ake na kawo faɗa tsakaninmu. Da ƙarshe kuma mu kanmu mun rubuta takarda, mun rubuta musu, mun yaba musu, mun kuma je wajen masu martaba Sarkin Katsina da Sarkin Daura da Speaker, mun kai kokenmu na cewa ba mu son a wannan abu. Ƙarshe muna kira ga mutanenmu duk inda suke su tashi tsaye da addu'a da kuma goyon bayan cewa kada a yi wannan yaƙi. Muna fata Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya sa mu gama lafiya.
Amin.
Assalamu alaikum.